Da yawan mu muna kwana da wayoyin hannunmu a kusa da mu ba tare da sanin illar da hakan ke haifarwa ga lafiyar jikinmu da ƙwaƙwalwarmu ba. Wani abu da yawan mutane ba su sani ba shine wayoyin hannu suna fitar da wani abu wanda ake kira da radiation, wanda ba shi da ƙarfi amma kuma a hankali yana tasiri ga lafiyar jiki, musamman idan ana kwana da waya a kusa da jiki. Binciken masana ya bayyana irin illolin da hakan ke haifarwa, waɗanda suka haɗa da hana bacci ta hanyar shafar aikin ƙwaƙwalwa, ciwon kai ko gajiya, sannan kuma ana danganta amfani da waya a lokacin bacci cewa yana haifar da ƙarancin natsuwa da kuma damuwa. Wani bincike da masana kimiyya suka yi ya nuna cewa ba a tabbatar da cewa radiation ɗin waya yana haifar da ciwon kansa ba. Amma kuma Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta ayyana shi a matsayin barazana da kuma yiwuwar haddasa ciwon daji. Don haka amfani da waya da daddare ko kuma kwana a kusa da ita, musamman amfani da social media ko kuma labarai masu tayar da hankali, yana haifar da rashin bacci mai daɗi tare da firgici a lokacin bacci da dai sauransu. Wannan shine dalilin da yasa masana suke ganin dacewar ajiye waya a nesa da jiki, aƙalla mita 1 zuwa 2 a lokacin da mutum zai yi bacci. Sannan da buƙatar a daina danna waya kafin bacci da kusan minti 30 zuwa 60. Shin kuna ganin za ku iya haƙura da danna wayar taku na awa 1 kafin ku yi bacci? Ku bayyana ra'ayinku a comment section.